Allah, ka riƙe wannan ayar? Annabi ya shiru, ya ce, Jibril, na riƙe. Jibril zai ɗaga, sai Annabi ya ce, Jibril, wai tsaya, wai tun da kake kawo min wahayi, ka taɓa kawo wahayi sau biyu ka faɗa ban riƙe ba, ban gane ba, ka maimaita? Jibril ya ce a'a. Annabi ya ce, kai Jibril, wai wa yake baka wahayin nan ne ma? Ya ce a sama'ud duniya ne, Baitul Izzi. Annabi ya ce, ba ce maka ne a ina ake baka ba, a'a, wane ne yake baka ka kawo min? Ya ce, ya Jibril, ya ma'aikin Allah, a sama'ud duniya ne, Baitul Izzi, akwai hijabai da suka rufe wajen, zuwa nake kawai na kasa kunne a gayan in kawo ma. Annabi ya ce, to in ka je ka buɗe hijabin, ka yaga shi, ka tona, ka leƙa, ka hankata, ka shiga ciki, ka gano wa yake baka wahayin ka kawo mu. Annabi fa ya ba Jibrilu aiki. Jibrilu fa ya ce, to ya ma'aikin Allah. Jibrilu ya je karɓo wahayi. Da ya je karɓo wahayi, sai ce, to Annabi fa ya ce in buɗa, in leƙa, in bankaɗa, in shiga in ga wane ne yake bani wahayin in kawo masa. To kuma fa Allah fa bai ce in tona ba, kuma Annabi ya ce in tona, ya za a yi? Wannan ta sa mala'ika Jibril ya zo ya kai hijabi ya rufe wajen. Jibril ya kama gefen hijabin nan, ya kama nan, yana ya hayyu ya qayyum ya hayyu. Ai Jibril kawai sai ya ya wannan hijabi, sai kuma ya ga wani hijabin ya yi ukun wannan hijabin na farko. A'a, Jibril ya kama wannan, shi ma ya kama nan, yana ya hayyu ya qayyum. Jibril ya yaye shi, sai ya ƙara ganin wani hijabin, shi kuma ya ukun wannan. Ya ce, to koma menene, koma wane ne yake ba da wahayin nan, a nan za a gan shi. Jibril fa ya dinga kiran sunayen Allah, ismullahi al'azami, yana ya Ubangiji, tsarki ya tabbata gare ka. Allah, baka ce in buɗa in leƙa ba, amma fa annabinka ya ce in leƙa, to ya za a yi? Allah fa ce annabi Jibril cewa yake tsarki ya tabbata gare ka. In bai leƙa ba, in ya dawo Annabi ya ce yaya? Ya ce da Annabi me? Kuma Allah ya ce ya Annabi na ya baka umarni ka ƙi karɓa. Tunda umarnin Allah umarnin Annabi ne, umarnin Annabi umarnin Allah ne. Wannan ta sa mala'ika Jibril ya takure jikinsa, ya haɗa jikinsa, yana ya hayyu ya ƙayyu, yana buɗe hijabin, sai ga Annabi Muhammad a zaune akan kujera da wata alkyabba koriya, ga rawani ya ɗaura, ga kandirinsa a zaune yana ƙyalle. Jibril kawai sai haka, hasken manzan Allah da Annabi ya yi murmushi, ƙyallen haƙorin Annabi kawai sai dinga nutsar da Jibrilu a cikin haske. Jibrilu kawai ya kama wannan hijabin, ya kama wannan, kawai ya haɗe shiru, sai ya kawo wahayi wajen Annabi. Kuma sai ga Annabi a Madina. A'a, ya karanta wahayi. Jibrilu cikin ladabi ya yunƙura zai tafi. Annabi ya ce, Jibrilu, na baka saƙo, ina saƙon da na baka? Ya ce, ya ma'aikin Allah, a yi min afuwa, minka ilaika, a karɓo daga wajenka a kawo maka. Wallahi ni kaina ban san wane ne kai ba, a yi min afuwa, na tafi sai na dawo. Shi kansa Jibril wallahi bai san waye Annabi ba, tunda shi annabin ya faɗa a hadisi, la ya arifa haƙiƙati illallah. Annabi ya ce ba wanda ya san haƙiƙa ta wane ne ni sai Allah. Shi yasa in ana faɗar girman Annabi da darajar Annabi, wallahi za a san cewar Annabi ya ƙure. A Annabi ya fi sallah. Sallan nan da muke ji da wallahi Annabi ya fi ta. Shi yasa yanzu misali akwai wanda suke ganin ibadarsu ita ce za ta ƙwace su a gurin Allah. Ka je da ibadar, Allah ya ce wa qadimna ila ma amalu min amalin faj'alnahu haba'an. Allah ce ku sheke min ibada, shi kuma ku kama mishi, khuzuhu fagulluhu. Ya za a yi da shi ya Ubangiji? Allah ce summa jahim. Ka je baka da Annabi, ina labari? Ka je wa Allah baka da Annabi.
To ai kar ma ka sake ka je lahira baka da annabi. Tunda akwai sahabin annabi Abu Ɗalha. Abu Ɗalha yana masallacin annabi yana sallah. Annabi alaihi salatu wasalam sai buƙatar uzuri ta kama wanda zai aike. Annabi da ya kai ga babu kowa, yana leƙa masallaci sai ga Abu Ɗalha ya yi ruku'i, ya yi sujjada, ya ɗaga. Annabi ya ce, "Abu Ɗalha, Abu Ɗalha." Amma ina, Abu Ɗalha ya yi ruku'i yana subhana rabbiyal azim wa bihamdihi, subhana rabbiyal azim wa bihamdihi. A'a, annabi yana Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, shi kuma Abu Ɗalha yana gaban Allah yana kiran Allah. Sai da ya idar da sallar ya taho a guje, "Ya ma'aikin Allah, ai mun afuwa, wallahi ka kira ni, ni kuma ina gaban Allah ina sujjada." Annabi ya ce, "Gaskiya ne, in kai sujjada ka shiga gaban Allah, fadar Allah, Allah yana kallon ka, sai dai abin da ya rage kawai kai baka ganin sa, amma kana fadar Allah." Annabi sai dafa kafaɗarsa, daman aiken kazan. Annabi ko shi ma sai ji an dafa shi ta nan. Annabi yana juya sai ga Jibrilu, a ɓace fuskar Jibrilu. "Ya ma'aikin Allah, Allah yana gaishe ka, yana haƙurƙurtar da kai. Allah ce ka yi haƙuri. Lokacin da kake kiran Abu Ɗalha, Abu Ɗalha, shi kuma Abu Ɗalha yana kiran Allah subhana rabbiyal a'la. Ashe shi kuma Allah ya ƙyala Abu Ɗalha yana amsa ma kira, yana na'am ya Muhammadu, na'am ya Muhammadu. Idan Abu Ɗalha bai amsa maka kira ba, shi Allah ya amsa maka." Kun ji fa, sai ga Jibril ya ce, Allah ya ce, ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi walin rasul idza da'akum. Allah ya ce, ya ku masu imani, ku amsa kiran Allah da manzansa idan suka kira ku. Allah ya ce, ya ma'aikin Allah, ka gaya Abu Ɗalha sallar bai karɓa ba, saboda ya yi jinkiri ga barin amsa ma kira. Annabi ya ce, gaskiya ne Jibrilu. Jibrilu ya koma. Abu Ɗalha, kaji zan aike ka kuma na yi to ai mala'ika Jibrilu ne ya zo. Allah ya ce sallar da kai Allah bai karɓa ba, ya ma'aikin Allah, saboda ka yi jinkiri ga barin amsa lokacin da nake kiran ka, kai kuma kake kiran Allah. Allah ya ƙibar ya ƙyale ga barin amsa ma kira, ni Allah yana amsa min kira na. Allah ya ce wannan sallar ba ta yi ba. Allah ya ce sai ka sake wata. Daman aiken ka zan je ka sake sallar ka dawo in aike ka. Ya ce a'a ya ma'aikin Allah, ai in je aiken ka ya fi in tsaya ina wannan sallar. An kare ai. Annabi ya ce gaskiya ne, to daman uzuri kaza ne, uzuri kaza, uzuri kaza, ka je ka da sai ka sake sallar. To shi yasa shi annabi yana da girma a gurin Allah. Kun ga dai fa sallah, amma aya ce ta sauka, ya ayyuhal ladina amanu tujibu lillahi walil rasul. To idan Allah yanzu idan sahabin annabi an yi haka da shi, to yaya mu kuma? Shi yasa ko sallah kike, kina da ɗa ko ƙani ko miji ko maƙoci ko ɗan uwa, sunansa Muhammadu. An gane ai. Ke kuma kin tar Allah sai kika ji ko a maƙota ne an kira sunan wane, to tsaya da sallar, tsaya, Fatiha ake, sura ce, a ruku'i, a sujjada, zaman tahiya, a dakata a yi wa annabi salati. Ai mai ahalari ma ya faɗa, wa man sami'a zikira Muhammad, duk wanda ya ji an ambaci annabi yana sallah a tsaye, haka mai ahalari ya kawo, ko a sujjad, ya ce ka dakata kai wa annabi salati. Kuma kun san wani abu, ladan salatin ya fi ladan sallar. Kuma Allah ya ɗaga daraja 30, ya kankare zunubi 30, ya ba da lada 30, kuma ladan salatin ya fi ladan sallar. Kuma dalilin wannan salatin sai Allah ma ya karɓi sallar. Tunda a yo ko zaman tahiya muka yi ba an yi wa annabi salati ba? To wannan shine. Shi yasa wani sahabin annabi ana ce masa Sa'adu. Sa'adu gargarar mutuwa ta taho masa, matarsa Zainab ta kirawo yaronsa ta ce, kai maza maza ka je ka gaya wa annabi, ka ce sahibinsa zai rasu.
Annabi ya ce ina Umar, ina Bilal, a je wajen Sa'adu, a je a duba shi, amma idan an ga yana gargarar zai mutu, Umar alaƙana maka kalmar shahada. Wannan ta sa da Umar da Bilal suka zo suka samu matarsa, yana ina? Yana ɗaki a kwance. Suka shiga. To ƙa'ida idan an tabbatar wannan mara lafiyar mutuwa zai, an ga to abin da ake so a ta faɗa kalmar shahada, la ilaha illa, ai ta maimaita ta. In yana da rabo gub sai ya kama yana faɗa, shikenan sai Allah ya sa ya cika da imani. In abin ya ci tira ya kasa faɗa, to a ce wane ce ne la ilaha illallah. Wannan ta sa Umar suka zo suka zauna suka dinga maimaita kalmar shahada, amma ina, Sa'ad shiru, har sai da ta kai Umar yana ya Sa'ad qul la ilaha illallah, Sa'ad ka ce la ilaha illallah, amma harshensa sai ya fito, haƙoransa suka datse harshensa, ya kasa faɗa, idan farin baƙin ya ɗauke can kawai sai suka ga baƙin idansa ya dawo, wannan sarƙewa harshen ta saki. Kawai sai ya ce Muhammadu Rasulullah. Yana faɗa ruhinsa sai ya biyo hakurin ƙarshe na Rasulallahi, kawai ransa ya fita. Yana fita Umar ya ce kai, kalmar ikilasi, kalmar shahada Sa'ad bai faɗe ta ba.
Allah.
Gwiwarsu ta yi sanyi, suka zo wajen Annabi. Annabi ya ce Umar, ya aka yi na ga duk jikinku ya yi sanyi? Ya ce wallahi ya ma'aikin Allah, Sa'adu fa kalmar ikilasin nan, kalmar shahada bai faɗe ta ba. Annabi ya ce a'a, Sa'adu mai yawan sallah, mai yawan azumi, gashi jarumi mayaƙi, mun yi sallah tare da shi, mun ci abinci tare da shi, mun je unguwa tare da shi, amma kalmar ikilasi ta gagara faɗa a harshensa. Sai ga Jibrilu, ya ma'aikin Allah, Allah ya ce da Sa'adu ya ce la ilaha illallahu ya tsaya iya nan, wallahi Allah ba zai karɓe shi ba. Allah ba zai karɓe shi ba. Amma tun da ya mutu da kai, to Allah ya karɓe shi, ya gafarta ba. Allah ma yana jin nauyi ran alkiyama ya masa hisabi. Ku ji fa dalili a nan. Misali, idan ka ce la ilaha illallah ka tsaya iya nan, ka tabbatar da Allah, ka kaɗaita Allah, ka ɗayanta Allah, to ina kuma shi annabi? An gane ai, kun ga baka tabbatar da risalar manzon Allah ba. To amma idan ka ce Muhammadu Rasulallahi, Allah ya shigo ciki, kuma annabin yana ciki. Ko Rasulallahi alif lallan haƙuri, ka ce haƙiƙa Annabi Muhammadu ma'aikin Allah ne. To shi yasa lalle ƙoƙari ake annabin nan a riƙe shi kam, a riƙe shi duk ratsi, a manne wa Annabi, a je alƙiyama da Annabi. Allah ya ce tunda ko kabari idan mutum ya mutu, na sha faɗa, idan mutum ya mutu aka ɗauke shi a wuyan mazaje aka yi nan da shi, aka je aka tona ƙasa aka binne aka rufe shi, kana jiyo maganganun mutane. Dan ana rufe ka Allah zai dawo ma da ruhinka. Ana rufe ka ruf an gama an karkaɗa hannu, sai ruhinka ya dawo. Yana dawowa to duk abin da mutane suke faɗa duk kana ji, sai dai ba damar ka ce kai jama'a ku buɗe ni, ba wannan damas. Kana jin ƙarar takalman waɗanda suka kawo ka suna tafiya, suna tafiya. Mala'ikan da ke fara shigowa kabari shine mala'ika Ruman, sunansa kenan mala'ika Ruman. Yana shigowa abinda zai fara tambaya, ma za ta ƙuli fi hazar rajul? Annabi zai nuna maka ya ce me za ka ce akan wannan bawan Allah? Shine Annabi Muhammadu. To idan Daman an san Annabi, an saba da Annabi. A wannan ai shine Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi, Allah ne ya aiko shi, ya zo mana da azumi da sallah da zakka da hajji, ya zo da Alƙur'ani. A wannan ai ina san manzon Allah. Sai to shi kenan, ka kwanta ka yi bacci kamar angoran daren.